Idan kana so ka san yadda za ka samu $5 a cikin wannan wato exchanger, kai tsaye ku biyo wannan registration ɗin da za mu yi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi registration ɗin wato wata exchanger da za ku samu $5 instant. Kuna yin registration, kuka yi KYC, za ku samu $5 a cikin ta kyauta, wadda za ku iya yin trade da ita, ku yi trade duk abin da kuka samu ku fidda ta, kuma ku fidda ta a matsayin USD. So okay, USDT za ku iya tura ta ku yi P2P da ita, da a ciki za ku iya tura ta yadda kuke so. Okay, so domin sanin yadda za ku yi, link ɗin yana ƙasan description ɗin wannan bidiyon, link ɗin exchanger. Kai tsaye abin da za ka yi shine za ka je wurin link ɗin. Idan baka same shi ba, ka yi mana magana ta number wayar mu tana a gefen bidiyon nan. So kai tsaye abin da za mu yi, za mu danna kan wato link ɗin wanda za ka same shi a cikin description ɗin bidiyon nan. So abin da za mu yi, kai tsaye za mu kwafe shi, mu za mu ce bari mu je direct Opera da za mu yi amfani da shi, ko in ce Chrome beta ɗin da za mu yi amfani da ita. Misali, za mu yi working da wannan Chrome beta ɗin. Okay, so yanzu bari mu je sai mu yi a pasting ɗin shi kamar yadda kuke gani haka. Sai mu ce ga yanan mun danna pasting, mun kwafe shi, mun danna paste. So abin da zai yi kawai, zai kawo mana dashboard kamar yadda kuke gani kamar haka. Wayan idan ya kawo mana gurare yadda kuke gani haka, nan guraren za ka yi sign in ɗin email ɗinka. Misali yanzu, so yin sa Hausa Tech, misali Hausa, okay, Hausa Tech. Sai mu zo nan mu sa password. Okay, mu sa password, sai mu sako ƙasa, sai mu sa password. Okay, so sai mu sake abun nan ɗin shi. Okay, so suna buƙatar password daga takwas ne, so bari mu sa. Okay, sorry, a'a, okay, password, password. Aha, sai nan ma mu sa password. Okay, sai mu zo nan ƙasa mu yi confirming nan da guraren kenan, sai mu danna "I have agree", sai kai tsaye mu danna kan sign up. Muna danna kan sign up, za su kawo mu gurare da haka. Ba za mu continue ba, kaɗan ja wannan ɗan arrow ɗin ya tafi nan domin verify. Kai tsaye muna gama jan shi kamar haka, za su ce mana verified. Bayan sun yi verified ɗinmu, za su ce sun tura wato email link a cikin wannan code, sun tura code a cikin email ɗinmu. So ya za mu yi? Kai tsaye za mu zo cikin email ɗinmu mu shiga mu searching email. Ko da baka yi searching ba, za ka ga nan ya fito ma. Wayanda baka ga suka ga ba su same shi ba, su je a cikin spam, sukan iya samun shi a spam wato message ɗin. Idan baka ga message bai zo ma ba, ka je spam a cikin Gmail ɗin naka. So idan kuma baka san yadda za ka yi ba, bari in nuna muku yanzu. So okay, sai mu danna menene ma lastly? Okay, so 43. Okay, kamar yadda kuke gani haka, muna danna kai tsaye za su wuce da mu kamar yadda kuke ce mana mun yi registration, mun yi sign up. Kawai abin da za mu yi, sai mu je mu sa password ɗinmu, wato sai mu wuce kan verify. Za su ce mana login, sai mu ce yes, login. Za su ce za su ba mu damar da za mu yi wato tura link a jikin email. So za mu ce eh, wannan haka yake, a tura mana email link, email password kenan, wato password ɗin tabbacin email ɗinka ne. So okay, so abin da za mu yi a nan ciki shine kai tsaye za mu dawo, wannan ba su tura mana shi a sama ba, sai mu dawo kai tsaye mu shiga mu searching ɗin Gmail kamar yadda muke gani haka. Sai mu nemi email ɗin namu na Hausa, okay, duniyar Hausa. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu, gashi sun turo mana welcome bonus ɗin abin, sun yi mana welcome, mun yi register a ciki. Wannan kuma OTP ɗin da suka turo ne. So idan ka san baka samu ba ga wannan link ɗin ba, na ga muku ku zo spam. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi mun zo spam a nan, za ku ga code ɗin nan sun bamu. So kai tsaye abin da za mu yi, sai mu danna copy ɗin shi. Wannan shine spam. Idan ka yo ƙasa wurin nan, za ku ga spam ɗin nan. So idan ka yo ƙasa, sai ka zo nan guraren, sai mu ɗauki code ɗin mu yi pasting ɗin shi a nan, sai mu danna confirming. Kana danna confirming, let's say za ka kawai ta yi approving, ta yi verifying, ta buɗe kawai kamar yadda kake gani haka. So abin da za ka yi kawai shine za ka je ka yi downloading ɗin application ɗinta, wanda yanzu shi za mu yi a yanzu haka. Idan ka yi downloading ɗin application ɗinta, so za ka je ka yi verifying. For now dai yanzu ta riga ta yi buɗe, ka buɗe ta kawai KYC za ka je ka yi, za ka danna kan nan. So akwai gurin da za a ce maka unverified, za ka je ka danna shi. So za ka iya danna start, za kuma ka iya bari ka yi ta cikin application ɗin idan ka san cewa nan za su baka matsala, suna ɗan yawan slow. So kai tsaye za ka iya zuwa ka shiga application. Yanzu bari mu ɗauko application. Okay, so for now yanzu mun riga mun ɗauko ta, za ku ga ta nan guraren mun yi downloading ɗinta, wanda idan kai downloading ɗinta kai tsaye za ta shiga cikin browser ka. So idan kuka duba da nan guraren, za ku ga misali ga ta nan, na yi saving ɗinta. Oh, ashe ba a nan na ɗauko ta ba. So bari in je ku gani, za ka shiga cikin wato asalin wannan ɗinka.
Ok, so za ku ga gata nan na ɗauko ta. So wannan ita ce exchanger. Kai tsaye kana ɗauko ta kawai shikenan ka gama. Za mu je wajen DEX ɗin, gata nan guraren. Ok, DACX, za mu shige ta kamar yadda kuke gani haka. So bayan ka shige ta, ta riga ta yi ma login haka, ta buɗe maka. So abinda za ka yi, za ka je kun ga sign up, ga sai register nan. Kai tsaye za mu ce sign in. Ok, so kai tsaye muna dannawa za mu ce bari mu sa wato abin ɗin namu Hausa, sai mu ce tech h, sai mu zo mu sa password ɗinmu nan. Ok, kai tsaye sai mu danna akan verify, sai mu jira wannan wato su gama su bamu wani arrow nan da za mu je mu tura shi haka. So kai tsaye za su wuce da mu, za su ce za su tura OTP a cikin wato email ɗin. So bai da wahala yanzu, OTP ɗin kawai za mu je mu ɗauko yanzu, sai mu koma cikin wato ina ma yake, ina ne, ina ne? Sai mu koma cikin email ɗin, gashi nan misali. So sai mu duba a spam, ga nan sun turo shi a spam ɗinmu, ga nan kamar yadda kuke gani. So kai tsaye za mu buɗe shi, za mu kwafo shi, sai mu zo mu paste shi a nan. Ok, so sai mun fara ɗauko lamba a ciki, 7, ok, 19 19, sai mu danna 19. Ok, shi su ba a kwafi fa. In ka sa 19 30 64, sai mu sa 30 64. So kai tsaye za mu ce sun gama, sai mana kai tsaye login, wanda za su ce ka sa pattern ɗin guda biyar haka. So ka ga dama sai ka sa shi haka, sai ka yi haka. Ok, naka ya danganta kawai. Ok, so kun gani kamar yanzu shikenan, na riga na gama na yanzu, ta riga ta gama. Kawai abinda za mu je mu verifying ɗinta kamar yadda kuke gani haka. Kana shiga verifying, za su ce maka idan kai depositing unlimited za ka iya yi, sannan withdrawing ga adadin abu za ka iya, in kai KYC ɗin ga P2P unlimited. So kai za mu danna kan start ɗin nan. Muna danna kan start ɗin nan, za su kawo mu gurare kamar yadda kuke gani haka. So za su ce kai ɗan US ne ko ba US bane? Za mu ce mu ba ɗan US bane, sai mu danna continue. Muna danna continue, za su ce za su ɗau hoton selfie ɗin kanmu, za su ɗau hoton wato document ɗinmu. Idan suka tashi ɗaukar hoton document, za ku sa musu ga nan abin nan kamar haka. Za ka ɗau wannan idan passport gare ka, idan resident permanent wato katin abin nan gare ka, za ka iya driver license, za ka iya using da shi. So for now dai in za ka yi amfani, an fi amfani da national ID card, wanda kana dannawa za su ce gashi nan ɗauka shi. Misali kana ɗauka shi, shikenan za su ce ka ɗauko back front ɗin shi yayi kyau, shi ma kana ɗauka kawai ka tura musu, za su take KYC ɗinka, sannan direct za su kai ka wato wurin da ake kira wurin ɗaukar hoton fuskar ka. Daga nan kawai shikenan, kana gama wayar za su ce under reviewing, kamar yanzu yadda kuke gani haka, za su ce under review. Domin sanin yadda za ka ɗauko link ɗinka kuma, za ku ga gashi nan wuraren referral link kamar yadda kuke gani haka. So wannan shine referral link, za mu kwafe shi kamar yanzu haka. Wannan kuma in za ka fita application, za ka tura mutum referral code ɗin shi, gashi nan. Wannan kuma referral link ne wanda za ka samu da shi. Okay, so yanda wannan abun yake kenan completely, da yanda kuma za ku yi register, da yanda za a yi KYC, da yanda za a yi komai da komai. Trade suna baka ita nan guraren. Misali za ka zo nan, akwai future trade da kuke gani kamar haka. Za ku ga in ta zo, za ku ganta a future trade wadda za ku iya yin trading da ita. Insha Allah bidiyon nan akwai na biyun shi, zan muku bidiyon yadda za ku yi trading har ku yi success a ciki. So yanda za ku yi trading a ciki completely from beginner har ku fara wato ku samu kuɗi da wa'innan dalolin da kuka samu. Nan wurin available za ku ganta domin yin trade. So okay, duka duka nan za mu dakata da ku a wannan bidiyon, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. So domin ina ga bidiyon ya zo ƙarshe a nan. Duk wa'innan exchanger, duk wasu abubuwa da ka sani na exchanger, duk anan za ka iya amfani da su. Tana da trade, tana da market price, market da price da komai yanda duk kuka sani. Misali yanzu sun ce in sa password key ɗina. Okay, sai in sa, okay, ba daidai na sa musu ba. Kamar yadda kuke gani haka, za ku ga gashi nan sun buɗe mana. Misali yanzu duk ga wasu abun nan da coin coin nan da suka shigo a ciki, ga DOT, ga Lite, ga ADX, ga waye. So kowane network ɗin shi na running yanda ya kamata. Za ku ga kaga candles ɗin nan yana tafiya, wanda za ka iya analysis. Ga nan per hour ya yake tafiya, komai ya yake tafiya, gashi nan. So duka za ku gani, za ka iya abun nan ɗin shi gabaki ɗaya, analysis ɗin yanda abun yake. So duk yanda abubuwan suke kenan, za ka san yadda za ka yi trade da kuma ka yi wato sauransu, ka yi abun nan ɗinsu. Okay, so duka duka dai anan za mu dakata da ku. Let's say idan kuna da wata tambaya a cikin wannan bidiyon, ku yi min magana a comment section. Idan kuna son irin wa'innan bidiyoyin kuma, ku yi mana liking domin wato mu ji ƙwarin gwiwar sako muku irin wa'innan update ɗin. Sannan kada ku manta ku yi sharing ɗin wannan zuwa group group da kuma page page ɗin mutane naku kenan, wanda domin mutane su amfana su ƙaru. Duk da dai na san dama ai ko ban ce ba za ku yi ko don ku samu referral. Idan kai za su baka wato Welcome bonus na dala 5 wanda za ka yi trade da ita. Su kuma za a baka dala biyu ga duk wanda kai inviting, za a ba dala biyu. So in kai lissafi, misali ka gayyaci mutum 50, dala biyu so 50, so za ka ga kuɗi ne za ka ga masu yawa. Let's say bari mu yi searching ɗin calculator. Ah, na yi muku sallama amma na ci gaba. Misali zan ce zan muku abun nan ɗin calculator, zan muku abun nan ɗin calculator a ciki. Misali zan ce muku $2, misali $2, sai mu ce sau 50, za ku ga muna da dala 100. So dala 100 kuma yanzu kun san yadda take, daidai take, misali mu ce 16, daidai take sau 100, 160,000 kenan. A mutum 50 kawai ka gayyata su komai da komai, ga kuma dala 5 ɗin da za su baka. Sannan kuma bugu da ƙari, wannan trading ɗin da za ka yi, za ka iya bugo sama da hakan ma complete. Okay, so duka duka a nan za mu dakata da ku a wannan bidiyon, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta da abin da na ce, ku yi mana sharing, ku yi mana like, ku yi mana subscribing, sannan kuma ku yi mana commenting a cikin ƙasan bidiyon nan. Okay, so na gode, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. Okay. Guys, idan kuka duba nan za ku ga aƙalla muna da nan guraren dala 1 a spot wallet point 14, wanda ya daidai idan kuka lissafi a nan za ku ga muna da dala 4 kenan. Wannan ya daidai da shine wato mun fidda dala 1 ta koma a spot, wadda za mu iya yanzu haka cire ta instant mu je mu fidda ta a matsayin kuɗi. Idan kuka zo nan kuma za ku ga yanayin trade ɗin da muke shiga da yanayin da muka tsara analysis na. Misali mun yi trade akan ga nan yana mana kan flossing, mun yi trade ne akan XRP. So gashi nan yana akan tafiya. So idan kuka yi duba da wannan trade ɗin da kuke gani, na yi muku bidiyo lastly, ko in ce a da daɗewa ba da jimawa ba, akan trading. Akwai candles ɗin da in ka gani za su iya yiwuwa ƙasa za su yi, za kuma ta iya yiwuwa abun nan strategy, wato akwai strategy kala kala, akwai kamar yadda na ce muku ICT, abun nan price action. So duk za ku iya abun nan ɗin shi. So za ku iya analysis ta hanyar hakan. So a last video ɗinmu, in kuka shiga cikin YouTube channel ɗinmu, za ku iya ganin bidiyoyin ga su nan a ƙasa, a can wurin wato ƙasan bidiyoyinmu na last da muka yi. So aƙalla wajen wata 2 kenan. Idan kuka duba nan, almost yanzu aƙalla muna akan wato trade ɗinmu na XRP, wanda muka ce za mu yi da shi, za mu yi amfani mu yi hidda profit ɗinmu kuma mu fidda kuɗaɗenmu a ciki. Wato kuɗin da aka bamu kyauta kenan, za mu cire su mu maida su a matsayin wato abin da ake kira da normal currency, kuɗi kenan. Normal dala wadda za mu iya zuwa mu tura ta, mu yi P2P ɗinta, mu yi komai nata za mu iya yi. So that idan kuka duba akan spot wallet, na nuna muku cewa spot wallet kuɗin da za ku gani ciki ba kuɗi ba ne waɗanda za su baka damar da za ka iya wato kuɗi ne kai waɗanda za su iya baka damar da za ka iya withdrawing ɗinsu, domin sun zo sun zama kuɗi kenan normal, sun zama USD. A nan zan iya converting ɗinsu duk yanda nake so, sannan zan iya withdrawing ɗinsu duk yanda nake so. Kamar yadda kuke gani haka, za su ce in tura wa zan tura mawa. Idan kuka duba za ku ga ga nan ina da wato gashi nan dala 1.14, ga su nan duka ga nan da kuke gani, ga nan inda zan tura ta, za su yi min bayani da komai da komai, ta kasance ta hau available. Okay, so yanda wannan tsarin yake nan, idan kuka duba kuma margin za ku ga wato let's say ba ko sisi. Idan kuka dawo nan guraren kuma za ku ga nan trade ɗina yana kan bani loss ne, ga nan dala tana tafiya tana sauka. So that wannan dama duk ɗan trader dole ya san wannan abun. Dole ne ka hau ka faɗo. So that a yanzu dai bari ta kai normal price in nuna maka yanda na shige ta, domin nuna muku yanda wato za ku iya shiga trade ɗin nan completely. Let's say idan na nuna muku, na san za ku fahimta, wasu da dama ba san yadda za su yi ba. Sannan kasancewar waɗanda ba su san bidiyon ya yake ba, mun yi muku bidiyo a ƙasan lastly bidiyo ɗinmu, mun yi muku bidiyon yadda za ku buɗe wannan exchange su ba ku dala 5. So yanda za ku yi trade ɗinta ne dama yanzu za mu muku bayani a kai, wanda na gaya muku cewa idan kuka yi complete za su ba ku reward ɗin dala wato 5 wadda za ku iya zuwa ku yi trade da ita, wanda na ce muku za ku yi trade da ita kenan. So idan kuka duba da nan za ku ga ga coin nan sosai daban-daban, XRP, Dogecoin, AVAX, Shiba, wane ne, duk gasu nan, Pepe, WIF. So duk za ku gan su completely, ga su kamar yadda muke gani yanzu haka for now. Okay, so yanzu aƙalla muna akan wato trade ɗinmu ne na wannan. Ok, yanzu haka muna akan trade ɗinmu ne wanda yake kan bamu loss, amma za mu nuna muku yadda za ku iya shiga cikin trade ɗin, duk da mu ba yanzu sauka za mu yi ba, dama analysis ɗin mun riga mun gama shi. Okay, so za ka shigo kan future ɗin nan domin kuɗinka suna akan future trade. Idan ka shigo kan future ɗin nan, za ka iya zuwa ka yi abun refresh gurin domin ka ga ya abun ɗinka yake tafiya. So kamar yanzu kun ga yana kan bani plusing plusing, wato abun nan yana kan bani akan plusing na kuɗin da wato na sa. Bari mu shiga in ga ya yanayin tafiyan yake. So Wato ga nan abun nan ɗin na tafiya ƙasa kenan. Hakan na nuna yana kan down direction kenan. It means yana kan down direction ɗin da nake so ya kasance kan shi. So hakan ya nuna kenan za su bani wato reward ɗina. Kamar yadda kuke gani, ga nan sun bani, yana ta tafiya. Kun gani, kamar yanzu haka yana kan plusing, yana ta plusing a kai. So zai iya saukowa, zai iya yin plusing, zai iya ƙasa, amma hakan muke so dama. Misali, idan yayi ƙasan, duk za mu yi ta ganin ya abubuwan namu suke tafiya, ya kuma komai da komai yake tafiya. Yanzu saboda ku, bari in yi cancelling ɗin wannan wato trade ɗin da na shiga domin ku fahimci yadda abubuwan suke. Ok, so ya sauko kuma. Bari ya ɗan ƙara hawa domin in nuna muku yadda trade yake, amma ko da yake bari in muku bayani for now yanda dai ya kamata ku san shi. Kai tsaye za ka zo kan nan guraren. Idan ka zo nan guraren, za ka yi searching ɗin coin ɗin da za ka yi. Banda Bitcoin a ciki, babu tsarin Bitcoin a ciki. BTC ba ka iya wato trade ɗin shi ba, da shi da wannan BNB ɗin. Za ka iya trade ɗin duk wani coin da ka sani a nan guraren kan ana using da shi. So wannan za ka iya trade da shi kamar yadda na faɗa muku. So za ka iya ɗaukar XRP, WIFI, Solana, Ethereum, duk za ku iya trade da su. So kamar yadda kuka gani, yanzu na ɗauki misali kamar wannan kenan. Kamar yadda na gaya muku, na ɗauki XRP. Kamar yadda kuka gani, na ɗauki XRP na yi trading da shi. So wanda shi ne yake kan bani wannan abun nan ɗin kenan, reward ɗin nan akan yadda nake tafiya. So that kamar haka kuma za ku zo ku yi selecting. Misali, mun yi selecting ɗin wani coin ɗin, misali mu ce Ethereum. Mun yi selecting ɗin Ethereum. Yanzu for now zan ce mun yi selecting ɗin Ethereum. So zan duba akan Ethereum ɗin da muke ciki, sai in zo in ce to bari in shiga nan candles ɗin nan in duba ya yanayin pattern ɗin yake tafiya. Kamar yadda kuke gani haka, ga yana kan loss. Shi ma wannan dai muna sa ran, ko da yake wannan bai da analysis ɗin da za ka iya gane wannan abun nan ɗin. So that idan ka ga wannan candles ɗin, kar ka yanke alaƙar kasuwa wai ya za ta kasance. Wannan candles ɗin wannan da kuke gani, saboda shi bai da alaƙa, ba ka iya bambance mai abun nan. So ku biyo ni bashin wannan, zan ɗan nuna muku short ɗin bidiyo yanda za ku iya analysis ɗin wannan trade ɗin ta hanyar haka. So idan kuma kana so ka mallaki littafin, za ka iya mana magana ta number wayar mu. So akwai shi physical, akwai shi kuma as PDF, za mu iya tura maka shi ka je ka yi abun nan. So za ka iya kuma kuɗin shi ba wani masu yawa bane za mu sa muku. So idan ka zo misali ka zaɓi akan coin ɗin da za ka yi using da shi, ko in ce coin ɗin da za ka yi trading da shi, za ka zo bayan ka zaɓa, misali na ce na zaɓi wannan, na zaɓa a ciki, zan ce zan zaɓi Ethereum. To nan guraren zan yi open market ne. So abin da zan latsa nan guraren, akwai abin da nake so ku sani akan leverage. So wannan shine higher risk ɗinka, margin leverage. So wannan leverage ɗin shine kuɗinka, adadin kuɗin da kake iya ɗaukar lucky asara kenan. So misali idan ka cika leverage ɗin, to kuɗinka za a zuƙa da yawa, saboda haka ribar ka za ta fi yawa. So that idan za ku yi, ku kai shi wannan 50 ɗin, saboda kuɗin ma ko kun yi asarar su ba kuɗin abun nan ɗinku bane ba. Kuɗi ne na samu, saboda idan kuka ce za ku yi ƙasa ƙasa da shi, sai dai ku samu 0.00 wani abu. Kun gane? 0.00 wani abu, ba za ku samu wani reward mai kyau ba wanda kuke so da a cikin wannan abun da kuke gani za ku iya trade a kan shi. Ba za ku iya samun wannan reward ɗin da kuke buƙata ba gaskiya. So that kun ga sai dai ku yi amfani da wato wannan abun da na ce muku kenan. Ya zan ce muku kenan? Wannan abun ɗin da na gaya muku. So kai tsaye za ka iya zuwa nan guraren, bayan ka saita nan guraren, ku yi amfani da wannan abun nan ɗin, leverage ɗin nan da na sanar da ku. So saboda idan da za mu shiga history, za ku ga yanayin losing da kuma yanayin profit. Misali, za ku ga a baya mun fara trade, mun shiga, mun gagga yadda abubuwan ke tafiya. Wannan ya bani 0 point, kun ga abin da ya bani 0.1 abun nan, wannan ya bani losing, wannan kun ga ga nan ya shiga ya bani 0. So idan kuka duba duk za ku ga gasu nan. So duk abun nan ɗin da ya bamu, matsaltsalin da ya bamu kenan, za ku ga gabaki ɗaya da ya bamu 0.0 kaza. Kun gane? So wannan shine yanda abun nan ɗin yake. So idan za ku shiga trade, kawai ku shige shi akan wato abun nan ɗinku kenan. So wannan kuma abun nan ɗin da na yi ne. Okay, so ba dai shi bane ba wannan lissafin mu. Abin da za ku yi yanzu the next shine, idan kun samu kanku a wannan halin, misali za ku zo ku yi danna kan market ɗin nan, ku maida shi kan wato market ba limit ba. Idan ka ce limit, kana nufin in ya kai adadi kaza a siye shi. Misali nan sai ka saita coin ɗin da kake so, ma'ana abun ɗin coin ɗin da kake so lambobin shi su kai, wanda in ya kai a sai ma kawai. Idan kuma bai kai ba, a ƙyale ka, yana kaiwa a sai maka. Sannan wurin closing shi ma yana nuna idan ya kai kaza a saida maka. Kun gane? So duk yana nuni da hakan. Misali yanzu ni dai bari in muku cancelling ɗin wannan gaskiya, duk da dai na riga na abun nan. So idan kuka yi duba da nan guraren, misali muna da 0.5.10 a cikin nan guraren kenan. So na yanke wannan trade ɗin ne saboda ku complete, domin ku fahimta. Misali yanzu muna akan Ethereum ne, Sai mu ce to yanzu mun shiga Ethereum, za mu je mu yi analysis, sai mu shiga nan guraren haka. So mun ce muna sa ran zai down kenan. So za mu zo mu ce mu siye shi a down direct. Sannan nan ka ƙure kuɗinka, misali a adadin kuɗinka. Bayan ka ƙure, sai ka cire nan ka maida shi market. So kana maida shi market, nan ka ƙure adadin kuɗin naka, ko ka kai su 70 ko ka kai su wani abu. Kawai kai tsaye za mu shiga a down direction, wanda yanzu haka an yi mana placing order kamar yadda kuke gani haka. So a nan guraren zai iya bamu losing, zai iya bamu profit. Abin nan, kun ga tashin farko ya bamu plus 17, ga yana yana ta bamu. To kai tsaye yanzu nan guraren zai iya bamu, kun ga har ya ma bamu yanzu nan. Bari mu ƙara fice. So okay, yawwa. So kun kamar yanzu har na fita kasuwai, sai dai kuma na fice ta a abin nan yana cikin wannan. Wallahi bari in yi cancelling ɗin wannan abubuwan duka. Na shige ta a yayin da yake wannan, yake kan down ɗin, bai kai ga wannan ba, kan losing na siye ta wallahi. Let's say bari dai mu gani, za mu iya gani ta nan ta hanyar shiga wannan kenan. Bari mu zo cikin wannan 0.89, 0.91. Okay, eh, akan losing yake. So abin da za ka riƙa lura da shi, in second komai naka zai iya sauyawa fa al'amuran ka nan. A in second komai zai iya sauyawa. Kamar yanzu yanda kuke gani, muna akan profit ne yanzu ya 0.99, kamar yadda kuke gani haka, yanzu ya bamu nan. So yanzu wannan 0.00 ɗin da kuke gani yanzu haka sun tafi. Da zan je in ce zan yi swapping, za su zo min a matsayin abin da zan iya wannan ɗin shi. Yanzu dai bari mu sake shiga kawai a down ɗin, down direction, mu danna kawai down ɗin kawai again. So yanzu mun shiga position ɗin akan down, yana akan bamu plusing plus 62, plus 180, plus menene 3, plus 4. So kai tsaye za mu fita yanzu shi ma kamar yadda kuke gani haka. So mun fita trade ɗin. So yanzu kai tsaye kuka zo nan guraren, misali muka shiga nan, misali muka yi refresh nan. So za ku ga ina ma abin ɗin yake. Za ku ga shi ma yana akan bamu losing ne. Ok, so kun ga ya bamu 150 nawa kenan. Kun ga ya haɗa mana calculation ɗinmu 15, 0.15. Wanda yanzu misali idan kuka yi duba da muka zo nan guraren, misali muka ga yanzu aƙalla a nan muna da point nawa, point 3 da point 99, yanzu 5.99. So idan muka zo za ku ga muna da point 13 ne, dala ce ke ɗan sauka, dalilin da ya sa kenan, ba wani abu ba. So za mu zo kan future. Idan kai trade ɗin ka ɗan samu riba, za ka zo kan future ka danna kan transfer ɗin nan. Kana danna kan transfer, coin ɗin ne normal dalar ka tana akan spot, sai ka zo kan future kai swapping nan haka. Misali kana kan swapping nan gurin, za ka ga ta hau. Kai tsaye sai ka danna all ɗin nan. So ni bata kai adadin da za ta nuna ɗin ba, ta kai 2.2 ɗin nan. So za ta nuna a nan guraren 0.0 0.2 haka. So za ta nuna a nan guraren saboda yanzu bata kai adadin ba. So amma da za mu shiga mu ta shiga cikin trade ɗinmu yanzu haka, mu ta cewa za mu yi, za ku ga cewa suna ta bamu akan down ɗin. Misali wannan fa sakkowa zai yi ƙasa, amma dai bari mu ƙara shiga shi kawai. In ma yayi taking down ɗinmu, can ta ƙare mai. Ba kuɗinmu ba ne, ai ko losing ɗaya ba dama ai na faɗa. So okay, so now dai kamar yadda kuke gani, inda na shiga muku shine inda za ku yi trade. Za ku zo ku danna nan, in short za ku yi, in kuma sama za ku saya long, kun yi position analysis ɗinku, za ku iya sayi kawai ta nan ɗin za ku zo ku saya. Da kun yi analysis ɗinku, za ku iya shiga ku ɗauko analysis ɗin abun nan ɗin ya take da suna TradingView. So za ku iya zuwa ku ɗauko ta domin analysis ɗin wato trading da za ku yi. Sannan ina ƙara sanar da ku wurin leverage ɗin nan, ku je ku saita shi, margin leverage ɗin nan, saboda shi ne adadin risk ɗin da za ka ɗauka. Gwanda ka ɗau babban risk, saboda $5 ba wani abu da za ta yi ma. A $5 ka ce za ka yi trade ɗinta, wahala za ka yi ta sha. Gwanda ka ƙure ta kawai, a ci ka ko ka ci. So that kamar yanzu yadda kuke gani, lucky ɗin shine hakan kawai. Ita dala ta ita wa shi harkan trading tana da wannan lucky ɗin kawai. Za ta iya baka, za ta iya kwashe ma. Masu son kuma mu ci gaba da hidimar trading, ku yi mana like, sannan ku yi mana magana a comment section cewa kuna da buƙata. Don da ke da buƙatar a ci gaba da trade kenan, su yi mana magana ta wato comment ɗinmu, comment section kenan, za mu ci gaba. Ga masu buƙata su kuma littafin nan da muka yi na analysis na kwanan nan da muka wuce, wanda muka yi talla, wasu suka saya, muka aika musu da littattafansu ma. So haka idan kana da ra'ayin hakan, za ka iya contacting ɗinmu, mu ma mu yi abun nan ɗinka. So let's say a nan guraren yanzu haka dala ta ta kasance tana active, waccan kenan wadda na yi muku bayani a kanta, wannan da kuke gani 0.13 ɗin nan, ko in ce 0.14 dai, kuma yadda kuke gani haka. So kai tsaye zan iya withdraw ɗinta, zan iya transfer ɗinta, kuma zan iya swapping ɗinta, zan iya komai nata. So idan kuma da za mu zo trade da ita, za ku ga ta kawo mu kan daidai abin da za mu iya trade da ita. Sannan a trade ɗin nan akwai wato wani abu mafi muhimmanci da nake son ku sani, wanda za mu yi muku bayani akan shi ma. Akwai holding da ake yi na currency, ma'ana na dala.
Na coin, so wanda za ka iya cin riba sosai da sosai. Za ka iya saka $100, za ka iya tashi misali da $120 ko $110 duk kullum. Idan ka saka $100, maybe za ka iya abun nan haka in dai ka iya analysis, ba sai ka buga trading ba. Wanda kuma ko da a ce wannan coin ɗin ya yi ƙasa, so kai baka yi asarar kuɗinka ba, baka yi asarar su ba, suna nan kawai. Saboda daga lokacin da abin ya ɗaga, duk lokacin da ya ɗaga, zai kasance kawai kana kan abun nan ne. So kana kan, ya zan ce, kana kan wannan ne kawai, yana nan kan yanda yake. So that anyway, kamar yadda kuka gani dai a yanzu na nuna muku yanda ake trade da yanda ake samun riba da yanda ake faɗuwa, domin ana faɗuwa ana samun riba, duka hakan na faruwa. Kamar yadda na yi muku bayani yanzu yanzun nan kuka gani, kuma kuka ga yanayin yanda loss ke tafiya a nan yanzu, duk da muna tunanin cewa nan a trade ɗin abun nan awa ɗaya ne zai yi ƙasa. So insha Allahu muna sa ran zai yi ƙasan sosai. So that abin da nake so da kuma akwai wani abun da ake kira da time frame, gashi nan ku riƙa lura da shi. Shin kasuwar da zaka duba analysis ɗin, wane time frame kake a kai? Misali, a awa 4 analysis ɗinka ka yi analysis ɗinka, ko a minti 15, ko a awa ɗaya. So za ka iya zuwa ka duba wannan. Anyway dai, duk yanda kuka gani shine. Ga wanda kuma duk bai iya gane hakan, zai iya mana magana. Akwai abun nan ɗinmu kenan. Akwai number mu a gefen bidiyon nan. Idan kana buƙatar koyi trade, za ka iya biyan kuɗaɗe mu koya maka mu kawai physical a cikin live, ba wahala. So online za mu yi maka dai, ba physical ba gaskiya. So physical abun na ɗan ɗaukar wasu sha'anuwan wasu al'amura ne wanda kuma suna ɗan ɗaukar wani lokaci. So that anyway dai, yanzu dai kun fahimci yadda nake nufi. Sannan kuma insha Allahu a next bidiyon da za mu yi, za mu yi muku bidiyo ne akan yanda wato za ku ƙara wato fahimtar analysis yanda yake. Kun gane? So duka duka a nan za mu dakata da ku a wannan bidiyon. Sai in ce sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe button, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Ga masu son su koyi trading kuma su yi mana magana a comment section, wa'inda za su iya biya, wa'inda kuma za su iya wannan a cikin mu sani. So idan kana da buƙata, za ka iya mana magana kuma mu ci gaba da course ɗinmu shi ma na wato trade ɗin gabaki ɗaya. So mun gode, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. Okay?